Amma ya aure ki dan Allah, ya so ki dan Allah. Wanda ya so ki dan Allah shine komun rakwarkwaɓewar da kika yi, wallahi zai ci gaba da rayuwa da ke. Amma yau abin da mata ba su gane ba, sun fi yadda da rayuwar yaudara. Namiji ya yaudare ki, da ya ga wata yarinya budurwa matashiya da tafi ki, wallahi hankalinsa kanta zai koma, ke kuma sai dai ki ga wulakanci. Wata ta ce kullun zagi, kullun cin mutunci, da ku zuwa yake ƙofar gidanmu yayi ta kuka yana. Nace ya kammala da ke ne ai. Nace ki bincika a hankali, in Allah ya sa da zaki ga aure zai ƙara. Galiban in kin ga miji yana miki wulakanci, zagi, cin mutunci, tozartawa, kaza, fada, kullum ba daidai kika yi ba, to ki bincika, in ba sa'a ba wallahi ya fara neman aure ne. Yana takalar ki ne da fada da rikici har a yi abin da zai sallame ke put ya kore ke shigo da wata gidan, ko kuma ya kulla gaba da ke, ba kwa zaman lafiya, ai a ce kina tsananta masa, baki da kirki, don haka ya karo aure. Abin da yake nema kenan. Da karki yadda, karki ɗauka yanda kike ɗin nan kina budurwa wai haka za ki kare. Wallahi ba haka ba ne, dole ki canja. Duk abin da ki sun gani na sha'awa a jikinki zai sauka, zai canja. Da haka ki auri mijin da zai aure ki dan Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan ya zo muku wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'arsa, ku aura masa yarku. In ba ku yi haka ba, akwai fitina a bayan ƙasa. Ki yi ƙoƙari ya so ki dan Allah, ke ma ki so shi dan Allah. Duk wacce ta so miji saboda kuɗinsa, tauran da ya talauce ya za a yi? Fita za ta yi. Duk wacce ta so miji saboda mulkinsa, ran da ya sauka daga mulkin fita za ta yi. Ki so shi dan Allah, sai Allah ya muku albarka a cikin rayuwar ku, zauna lafiya. Ko akwai ko babu, soyayyan nan ta Allah tana nan. Ya ce to na yi ƙoƙari na auri mace dan Allah. Ya ce daren farko da ta tare a gidana, daren farko da ta tare mun a gidana, na tashi na miƙe, famadattu ilaiha yadayya, ko famadattu yadi ilaiha ko nahwaha. Tana zuwa sai na miƙa hannuna a kanta, zai taɓa ta kenan. Budurwa ce, sabuwar aure, ta tare, shikenan ga miji ya shigo, ya miƙa hannu zai taɓa ta, sai ta ce ala rislika ya Aba Umayya.